KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, Allah mai kowa mai komai makaddara al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin shugaban a kafafen sadarwa, wato mai bawa gwamna shawara musamman akan fannin kafafen sadarwa na zamani. Amma kafin mu zurfafa cikin shirinmu, bari in haɗa ku da shi ku gaisa da shi kuma ku ji wane ne wannan.
Oh, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Aliyu Bandado Argungu, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan kafafen sadarwa na zamani.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, Aliyu Bandado kenan, mai bawa gwamna shawara na musamman akan fannin kafafen sadarwa na zamani, wanda za mu tattauna da shi a taƙaice musamman akan abubuwan da suka shafi gwamnatin jihar Kebbi da kuma ɓangaren sadarwa da sauran abubuwan da suka shafi siyasa. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, iya tsawon shekara 2 da 'yan watanni da ya ɗane akan karagar mulkinsa, wacce rawa mai girma gwamna ya taka a jihar Kebbi, kuma karan kanku wacce rawa kuka taka?
To, alhamdulillah Rai Bello, kamar yadda ka yi tambaya, idan muka dibi wannan tambayar da ka yi, a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, cikin ɗan ƙanƙanan lokaci da ɗarewar shi kan kujerar mulki, idan mun diba muna cewa shekara 2 kenan da hawan shi. Alhamdulillahi, duk wanda ke cikin jihar Kebbi wa ci gaba, inda ana magana ci gaba ga wurin shi, ba a taɓa samu cikin gwamnatocin da suka gabata ba wadda ta kawo ci gaba cikin ɗan ƙanƙanan lokaci. Abin da nake nufi nan dalijan, idan ka diba kowace gwamnati tun daga lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kebbi 1991 da kuma lokacin da aka dawo mulkin demokuraɗiyya, wato 1999, tun lokacin gwamna mai girma Sanata Adamu Aliero har aka zo zuwa wannan lokaci, kowace gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarinta. Duka gwamnonin da muka yi sun yi shekara takwas takwas a kan karagar mulki. So idan muka dibi zuwan shi kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kasancewar shi gwamna wanda ya tashi kuma ya yi rayuwar shi ta aiki a cikin jihar Kebbi, sanin duka matsalolin da ke fuskanta jihar Kebbi, cikin ƙasa da shekara 2 ya sauya yanayi na jihar Kebbi, wanda daga matakin da take ya mai da ita wani babban mataki wanda akwai al'ajabi ga wanda ya san cewa da gwamnatoci ke ta ƙoƙari cikin shekarun su 8 su kawo ci gaba. A ce an samu wannan ci gaba ƙasa ga shekara 2, wanda duka damuwar da mai kishin jihar Kebbi yake da ita, alhamdulillahi, mai girma gwamna yanzu ya sa su gaba, kuma mahi yawanci yanzu ya kawar da su. Wanda idan muka fara doka, Haji Bello, idan ka diba babban birnin jihar, kamin zuwan jihar Kebbi, kamin zuwan shi mai girma gwamna kuma da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, birnin Kebbi yana matsayin kamar wata local government. In ma ka kwatanta birnin Kebbi da wasu local government da ke wasu jihohi, sai ka ce wasu local government masu yi babban birnin jihar Kebbi kamin zuwa wannan gwamnati. Wannan damuwar mai girma gwamna ko da ya zo, wadda take cikin zukatan al'ummar jihar Kebbi masu son cigaban jihar Kebbi, tana cikin zuciyar shi. Ya ɗauki cewa lalle lalle jihar Kebbi headquarter zai fara dawo da martabarta, wanda alhamdulillah yau an waye gari a jihar Kebbi, wallahi na tarayyar Najeriya babu state capital ɗaya wadda ba za mu iya gogayya da ita ba, ko kuma mu ce mun fita a ta fannin babban birnin jiha. Wanda idan ka diba duk wani abu da ake zamanantar da birnin jiha da shi, jihar Kebbi, mai girma gwamna ya zamanantar da jihar Kebbi. Idan ka diba ta kama daga tituna, inda wasu tituna a dama hannu guda ne, wasu hannu biyu, wasu yanzu ya mai da su hannu uku, kuma duka an sabanta su. Idan ka dibi shatale-tale, wato roundabout, su ma daga matsayin da suke na ga sunan dai kamar round ɗin da ke cikin ƙauyuka, yanzu an maishe su na zamani, wanda duk faɗin Najeriya idan inda ka je Ka dibi rounds ɗin da ke gare mu yanzu, wato a jihar Kebbi, za ka tabbatar da cewa lalle muna da round, an yi su standard wadda manyan-manyan birane na duniya suke, haka aka mayar da wayannan shatale-tale da ke cikin jihar Kebbi, inda za ka zo ka samu ofis yana yoyon ruwa, babu kimtsi. Ganin haka nan, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari yadda cewa ya kammala wannan sakatariya, wanda yau an waye gari sakatariya ta babban birnin jihar Kebbi ta amsa sunanta, wanda anytime Allah ya so mai girma shugaban kasa zai zo ya buɗa ta, wanda duka ma'aikatan nan jihar Kebbi za su haɗu wuri guda. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne aka samu, wanda kuma akwai mamaki ƙasa ga shekara 2 a haɗa wannan aikin. Sannan idan ka diba asibitocinmu, mai girma gwamna tun da ya hau ana nan ana ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya, saboda an same su cikin wani yanayi. Ana nan ana ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya, da manyan general hospital da kuma asibitin ƙananan, wato na akwai wanda asibiti da ake kira 225, wato wanda ke mazaɓin ne, da kuma sauran ƙananan asibitocin shaka tafi. Mai girma gwamna ana yanzu haka a ɗiba, ana ɗiba na ɗiba na ana yi, ana sabunta su, ana sa musu kayan aiki. Kama da idan ka diba irin general hospital da ke Argungu, wadda ta shekara fiye da 30 bata samu wani gyara na ƙwarai ba wanda za a cewa gashi. Mai girma gwamna gaba ɗayanta yasa aka sake ta, aka gyara ta, aka gyara mata komi, kuma aka zuba mata kayan aiki. Idan ka diba kuma a ta gehen ilimi, mai girma gwamna ya gwada mana cewa lalle abin da ya shafi fannin ilimi nan ne constituency ɗin shi. Alhamdulillahi, dole ne duk mai kishin jihar Kebbi ya yi bugun gaba irin ci gaban da mai girma gwamna kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo ƙasa ga shekara 2 a fannin ilimi. Mai girma gwamna a matsayin shi na tsohon Labour leader, wanda kuma ya yi tsaye na jajirce yana yaƙar aikin sa abun ga wanda ake cewa volunteering. Mai girma gwamna ya fara da sashen lahiya, ya zo ya samu akwai ma'aikata na wucin gadi wayanda ba ma'aikata ba ne. Mai girma gwamna kai tsaye ya ba da dama aka yi enrolling ɗinsu, aka maishe su cikakkun ma'aikata. So matasanmu ya kamata su ankare. Muna kira ga al'umma a ci gaba da ba jam'iyyar APC goyon baya tun daga matakin shugaban ƙasa, wato matakin gwamnatin tarayya, har zuwa ƙasa. Duk wani wanda ya zo zai yaudare su, su tambaye shi lokacin da ya samu dama me yayi, su tambaye shi da ya samu dama makaranta nawa ya gina ta gwamnati wadda ɗiyan talakawa za su amfana da ita, asibiti nawa ya gina wadda ɗiyan talakawa za su amfana da ita. Wanda ya gina private university ko ya gina private hotels ko masu makamancin haka nan, ya yi ne don kanshi da iyalin shi, domin ya samu inda zai riƙe kanshi, amma ba wai ya don al'umma. Don za ka zo ka samu irin waɗannan makarantun na wallahi dan talaka bai iya karatu cikin su. Yau kowa ya ga alherai, daga ƙarshe kowa ya ga alheran da Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo.
To alhamdulillahi, a Aliyu Bandado, bari in dakata ka nan saboda lokaci. Ka ɗan ɗauko magana na game da masu yaɗa maganganu a suna na ɓatanci game da gwamnati, na abin da ya kamata su ɗauka daban, wanda suke yaɗa daban. To amma kuma mun sani cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda za a iya kiransu 'yan midiya. Kuma ga ka kai ne a shugaban 'yan midiya, musamman mai ba gwamnati shawara akan abin da ya shafi midiya. Wani mataki kuke ɗauka domin magance wannan matsala?
So Malam Bello, idan ka diba abun da yake na zahiri, ko yaushe labari kamar yadda muka sani da na social media din da kowane labari na suka ya yi watsuwa kai tsaye ko kuma ya yi trending a turanci, za a ga cewa da kayi suka to za a ga wanka an yi ta abun ga. Da ya nake kira ga waɗanda ke wannan rubutun na batanci, da yake 'yan kalilan ne, su ji tsoron Allah, su dawo su fuskanci jihar su, ita ce jihar su. Duk wani wanda ke sa su su yi suka, za a waye gari babu shi. Ba alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, mai girma gwamna duk abun da ake yi wanda ya shahe kafafen sadarwa na zamani ya yi tsaye ya ga an inganta wannan gehen, wanda musamman ni nau gefe, wanda ba alfahari ba, wallahi ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi tsaye a tsayuwar gwamnatin jihar Kebbi ba wadda ta ba gehen social media kulawar da ya kamata. Na ɗaya dai, an samar da aikin yi ga matasa. Ina tabbatar maka, ni wayanda yanzu haka nisan cewa mai girma gwamna an ba su takarda ta special assistant a ƙarƙashin office ina suna sama da mutum 1,000.
To amma akwai wasu abubuwa kamar irin a ce gwamnatin jihar Kebbi tana ƙoƙari na ɓangaren abin da ya shafi sashen ma'adanai da ɓangaren tattalin arziki, kamar ɓangaren noma da sauransu. Wace rawa ɓangaren media take takawa na ganin cewa ta yaɗa wa'annan alkhairan, sannan wane ci gaba mai girma gwamna ya kawo ta wannan sashen?
To alhamdulillah Dalija, abin da nake so ka fahimta a nan, mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa maka, babu sashe guda da ya bari. Sannan mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasir Idris Kauran a tarayyar Najeriya shine gwamna na farko da ya kafa tarihi, amma daga ran nan gwamnati bata ƙara sai sama talaka taki. Mai girma gwamna kowace shekara noman rani da damana yana hitar da isasshen taki, yana sayan isasshen taki, ba wai a subsidy ba. Mai girma gwamna yana raba shi ga manoman jihar Kebbi kyauta. Har gobe abinda mai girma gwamna yake faɗi, arzikin jihar Kebbi, dukiyar jihar Kebbi ta 'yan jihar Kebbi ce, ta talakawan jihar Kebbi ce. Mina ne al'ummar jihar Kebbi suka yi kuri da shi shine noma da kasuwanci da kiwo. So mai girma gwamna ya ga ya dace wace wato a bisa ƙoƙarin shi ne ga ya taimaka ma manoma. So mika damuwar manoma number one shine taki. Mai girma gwamna tun daga ran da aka rantsar da shi, kowane lokaci ana raba taki kyauta, wanda yanzu haka ne kai na yau na dawo daga wani rabon taki na karamar hukumar mulki ta Argungu, wanda an ba da taki tun daga mataki na runhuna an kai, babu bambancin siyasa, wanda mai girma gwamna ya jaddada cewa duk abin da zai raba na talakawan jihar Kebbi za a raba shi ba tare da bambanci na siyasa ba kamar yadda wasu gwamnatoci ko kuma wasu jihohi ke yi ba.
ba kamar yadda sauran
To daga ƙarshe, ba wai ina suka ba ne, amma in za a yi abu ko gobe, to Allah ya abin da talakawa za su amfana. Muna kira ga masu soki burutsunsu, don Allah su san abin da suke faɗa, da waɗanda suka samu dama suka bari dama ta kuce musu, ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Yau kowa ya ga alherai, daga ƙarshe kowa ya ga alheran da Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kawo. Kowa ya ga alheran da aka samu daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ministocin da ke wakilci a halin yanzu. Wallahi sun nuna su mutanen talakawa ne, ba mutanen kansu ba. Haka 'yan majalisunmu da muke tare da su a yanzu haka, tun a daga mataki na tarayya har mataki na jiha, dukkansu sun nuna kishin ci gaban jihar Kebbi ne gabansu.
To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai Alhaji Ali Ba wani shawara musamman akan muna godiya ƙwarai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai, musamman kuma kai mana tsokaci akan abin da ya shafi a jihar Kebbi da kuma tarayya baki ɗaya. Masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar ta. A madadin ni Bello Idan tare da abokan aiki na Abdulhamid RS, sai kuma Alhaji Hayyaji Abubakar Ya'u. Kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadar al'amura ya sake zagayowa.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu.